Ina zuwa zan yi abu kaza, ko ka kira ta, always she's unavailable, ko user busy, zan yi yanzu yanzu, zan kaza, zan kaza, ba ta da time ɗinka, kai tana mantawa da kai. To duk dai a cikin soyayya ka ji an ce masoyin ka yau ya manta da kai, kai ma ka san cewa babu soyayya a ciki. And finally kuma baka mata gwaninta, wacce a da can ka saba ko min ƙanƙantan abu daidai da ƙwayan zarra in kai zaka ga 32 ɗinta, ko in ce 34 ne ko nawa a waje, tana jin daɗi ko da bai kai ya kawo ba. Ko kai kana jin cewa eh, ba kai wani abu ba, amma fa ita tana jin wannan abun da ka kai, in kana ɗaukan shi a 0.1 ne, tana ɗaukan shi a 100% ne nan. Sai kaga kuma an daina wannan, an daina bata ganin, bata yabon ka, baka mata gwaninta, babu wani abun da zaka yi ka burge ta. To gaskiya a cikin wannan abubuwan da na faɗa, yayana ko in ce kawuna ko in ce ɗan uwana, gaskiya a cikin abubuwan da na faɗa, idan ka ga wani alamu, ka ga wani alama, to cikin biyu ne. Ƙila akwai abubuwan da kake ka saba mata da soyayyanka, daga baya ka zo ka ja da baya, to za a iya samun irin haka. Ko fa daman mai hange-hange ne nan, kai ma ta hango ka, to ta hango wani ne nan. To sai a yi ƙoƙari a gyara, a san wanne ne ake ciki. In matsalan daga wurinka ne nan, to sai a zauna a gyara. In kuma wancan ne nan, to kai ma sai ka je ka nema daidai kai daidai ruwa daidai gari, shine dama. To masu kallo da sauraro, kamar dai na gaya muku a farko, sunana Abida Adam, kuma da fatan wannan muhawara tamu ta yau da kuma wannan maganan tawa ta yi muku amfani and kuma za ku amfana da shi. Kuma zan so ku biyo mu comment section in ji ƙarin bayani daga gare ku, in ji naku kalan ra'ayin. Sannan kuma zan so ku danna mana ku yi subscribing and kuma ku danna alamun ƙararrawa domin jin sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.